Bismillahirrahmanirrahim. Gurbin ido kashi na 41. Abokanan nishaɗi, kar dai ku manta da ajiye mana comments, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe domin ta haka ne za ku dinga kasancewa da dukkan shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kanta ta ɗan ɗaga sama kaɗan inda Afra tun ɗazu ta haye gadonta tana waya. Abin da ya sa suka canza gado kenan a ɓoye take wayar. Saboda duk lokaci irin wannan ana karɓan wayoyinsu ne har sai sun kammala jarabawa. Har ta buɗe baki za ta yi magana, Afran kamar ta sani sai ga ta ta motsa tana sakowa. Harara Maimunatun ta bi ta da shi, sai ta bushe da dariya tana faɗin, "I am sorry Moon, afwan, ba zan iya daina amsa wayan nan ba ne. Ban san me yake damun ku ba Afra. Jarabawa ce fa take tunkaro mu, amma ta waya kike? Ke kuwa kin san daɗin soyayya?" Tambayar da ta tuna mata da himinta, sai kuma ta yi saurin yin a'uziya. "Ban sani ba." Ta amsa mata kai tsaye sai dai cikin gatse. Tare kuma da miƙewa ta zura silifas ɗinta. Dariya Afran ta saki duk da ta fahimci gatse ne. "Na ga alama ai, tunda duka tarin English novel ɗin da na baki, wancan hutun haka kika dawo min da su, ban ga alamar kin karanta kowanne a ciki ba. Kanki ake ji, dan na karanta kuma sai na zo na zauna ina baki labarin abin da na tabbatar ke ma kin san shi." Ta ƙara shi magana tana shigewa toilet ɗinsu. Sai dai kuma a zuciyarta, Afran ta motsa mata tasirin da labaran suka yi mata. Kuma har yanzu idan ta tuna sai ta ji shauƙi. Sai dai kuma ba ta son abin da zai shiga karatunta, shi yasa bata sake neman wani ba. Tana jiyo Afran tana mata shaƙiyanci. "To ban taɓa jin sunan kowa a bakinki ba, idan ba ya Hisham ba. Ga waya kina da ita, amma kin ja kin ajiye. Ke ba kya zancen kowa fa a rayuwarki, dole na ce baki san daɗinta ba." Ko da a ɗakin take ma, ba za ta tanka mata ba, bare tana ban ɗaki. Don wani lokacin tana da ɗabi'a na ƙyaliya, ita Afran ta saba da wannan. Ta ce ta saba da zama da miskilai irinta, haka sista ɗinta take. Har ta gama fitsarin da ta shiga yi ta ɗauro alwala, bata sake jin Afran ta ce komai ba. Da haka ta ba wa ranta cewar fita ta yi a ɗakin, don in dai ta ɗauko irin mata wannan shaƙiyancin. Duk da ita ma gwanar miskilanci ce idan ta so, amma ba ta shiru da wuri. Wani lokacin har sai su Fatima sun shiga maganar take barta ta sarara. Ga mamakinta sanda ta fito Afran tana ɗakin, tana zaune inda Maimunatun ta tashi. Wani littafi ne a hannunta, amma kuma ba shi take karantawa ba. Wata takarda ce riƙe a ɗayan hannun hagun nata, ta tattara hankalinta kacokam a kanta. Kamar za ta koma cikinta, yadda ta ga Afran ta nutsu ya ja hankalin Maimunatu. Sai ta fara takowa a hankali ita ma tana duban hannun Afran. Tana sake matsowa tana kuma sake fahimtar me a hannun Afran. Invitation ne. Invitation ɗin kuma ba na kowa ba ne, face nata, na ɗaurin aurenta. Gabanta ya faɗi sosai, tsoro kuma ya tsargar mata. Ya aka yi IB ɗin ya shigo cikin kayanta, kuma cikin littattafanta na karatu? Bayan kusan gaba ɗaya a Gyambu ta bar su, tun ran da kawu Sama'ila ya bata, ta danƙa wa Inna Saratu, bata taho da su ba. Cikin matuƙar dakiya Maimunatun ta miƙa hannu za ta karɓi IB ɗin tana cewa, "Ba wannan aka ce ki karanta ba, littafinki na makaranta za ki duba." Gocewa ta yi da katin yadda Maimunatun ta gaza kama shi. Sannan ta watsa mata harara. "An ƙi a yi karatun, sai aukin cewa mutum ya yi karatu, amma ashe ba da zuciya ɗaya kika ɗauke ni ba. Haba mun." Afra ta faɗa kamar idanuwanta za su faɗo. "Me kuma ya faru?" Ta yi tambayar kamar bata san komai ba. "In dai masu irin ɗabi'ar ki ne, ai za su fiye da hakan ma. Wannan katin ɗaurin auren waye?" Tambaya ce ta kai tsaye wanda babu hanyar da za ta kauce mata. Suna dai gashi nan ya fito ɓaro-ɓaro a jiki. Full name nata. Ta ce, "Sunan waye kenan? Yanzu har a yi miki aure cikin hutun nan? Amma ko ni ki kasa gaya min mun? Ashe yanda na ɗauke ki daban yanda kika ɗauke ni daban? Na gode, na gode sosai." Ta faɗa tana miƙewa daga kan gadon.
bayan ta ajiye mata katinta. Da hanzari ta kamo ta tana dubanta. Ni ba a cikin hutu aka ɗaura min aure ba. Da aure na na shigo school ɗin nan. Amsar tata ta ba wa Afran mamaki matuƙa, ta kuma taimaka wajen sauƙe fushinta. Mamaki ne ya maye gurbin hakan. Janta ta suka zauna tare, sannan ta dubi Afran. Sai da na yi watanni da aure na, sannan na fara zuwa nan. A nitse ta warwarewa Afran komai, babu abin da ta ɓoye mata. Don ita ma tana jinta da gasken gaske har cikin zuciyarta. Asali ita ba mai yawan magana ba ce da kuma dogon surutu. Kuma tun zamansu suka fuskanci ba kasafai hirar samari da ta aure take burge ta ba. Hakan ya sa ba kasafai suka fiye irin wannan hirar ba, muddin tana cikinsu. Hakan ya sa babu wani abu da ya tado maganar bare su sani. Kaftin Jafar Marwan Akko, shi na gani a rubuce, da gaske shi ne mijinki? Afra ta faɗa wani murmushi na fita a saman fuskarta. Kai Maimunatu ta jinjina mata. Dama an ce ya yi aure har mata biyu. Ashe har da aminiyata ta gobe? Congratulations, congratulations sister. Kin ciri tuta. Ke da shi kun tsinci dami a kala. Ta ƙara shi magana tana duban idanuwan Maimunatu. Fuska fal da murmushi. Maganar ta ba wa Maimunatu mamaki, ta waro idanu tana duban Afran ba tare da ta ce komai ba. Ita kuma ba ta yi ƙasa a gwiwa ba, ta ɗora da cewa, duk yadda zan fasalta miki kyanki, haɗuwarki da kuma nutsuwarki, ba za ki fahimta ba Maimunatu, tunda a kanki ake magana. Kina da dukkan wani qualities da nake da tabbacin babu namijin da zai san kina da su, ya iya ɗauke kansa daga gare ki. Kin wuce na. In fact, ba namiji ba. Ko ni macen kina burge ni, har na gaya broda na na yi masa kamu. Ashe jiya ya riga ni ya kwamushe wannan rabon. Ta kai ƙarshen maganar tata, murmushin nata na sake yawaita zuwa dariya-dariya. Dole ita ma Maimunatun ta murmusa. Ta san halin Afran sarai, duk da cewa ba yau ne rana ta farko da ta fara ko suka fara koɗa ta ba, ita da su Aiman. Well, abin da ya sa na ce ke kuma kin tsinci dami a kala. Captain Jafar, matashin da yake sanya razani da yawa a zukatan 'yan mata. Matashin da ya sanya idanuwan 'yan mata da yawa zub da ƙwalla. Matashin da ya sanya zukata da yawa cikin bege da ƙauna mai tarin yawa. Ciki har da cousins ɗina biyu, wanda har yau ba su ɗebe tsammani a kansa ba. Ta ƙara she maganar tana sakin dariya, tare kuma da tuna irin rikicin da suka sha. Tana cikin masu yi musu dariya a lokacin, kafin ta fahimci irin girman jarabawar da suka faɗa. Kafin kuma ta fahimci waye Jafar ɗin, ta fara hankali da kuma tausaya musu. Dubanta Maimunatun take yi, ƙwanyarta na tafiya cikin nazari da tunanin da Afran ta ɗora ta. Sai dai wannan karan cikin seriousness take magana. Ƙawa, kada ki wasa da damarki. Kada kuma ki tsaya kallon ruwa kwaɗo ya miki ƙafa. Kina da komai da komai da za ki winning a kansa da kuma zuciyarsa. Kar ki ba wa kishiyarki waje ko fili ko kaɗan a cikin rayuwarki. Kada kuma ki sake waɗannan alamomin rainin daga wajenta su ci gaba da fitowa a kanki. Ta yaya za ki sakar mata rayuwarki ta yi yadda ta ga dama da ke? Mijinki rayuwarki ne, ko yaya kika kai ga ƙinsa. Wannan zai yi miki amfani ne kafin ki amsa sunan matarsa. Duniya ta fara kallon ki da wannan sunan. Amma bayan kin amsa ɗin kuwa, baki da wani zaɓin da ya wuce ki gyara komai. In dai baki hakan ba, baki kyauta wa Anni ba, sannan bata cancanci wannan tukuicin daga gare ki ba. Maganganun Afra sun yi wa Maimunatun nauyi a ka. Ta saƙa abubuwa masu yawa a zuciyar Maimunatun, wanda suka dinga yi mata kai kawo a kanta. Sai dai tana duba abin, tana kuma duba yadda lamarin zai kasance. Ba za su fahimta ba ne cewar yadda suke kallon lamarin da shi kansa mutumin ba haka abin yake ba. Sai da ta yi da gasken gaske sannan ta yakice tunani mai ƙarfi da ya kama ta daga ranta. Ta koma karatunta ka'in da na'in, ita ma Afran bata sake ce mata komai ba. Sai dai a fakaice take nuna mata karatun yadda soyayya take. Sau tari yanzu a gabanta take wayoyinta. Ta daina keɓewa kamar yadda take yi a baya.
Wani lokacin sai dai Maimunatun ta tashi ta bata waje, idan kuma ta ga dama ta ƙyale ta. Idan kuma bata so ba, ta sake biyo ta inda ta canza ɗin. Wannan kenan. Tsararriyar book drawer ce wanda ke ɗauke da tarin littattafai a jere cikin tsari da tsafta da kuma sanin makamar aiki. Tsaye yake a gabanta, ɗaya daga cikin ƙofofinta a buɗe yake. Da alama wani littafi yake nema, hannunsa ɗaya ɗauke da wani littafin da ya nutsu ƙwarai yana duba shi shafi bayan shafi. Yayin da ɗaya hannun nasa kuma ke riƙe da kwaf ɗauke da matsatsen ruwan tufa da kuma inibi. Sanye yake da wani suit royal blue color. Shigar da duk sanda ya yi ta take masifar karɓarsa. Kamar dama an yi suit ɗin ne kawai saboda shi. Kallo ɗaya za ka yi wa kwantacciyar fatarsa kasancewa hutu da jin daɗi sun ratsa shi. Duk da cewa babu wani cikakken hutu daga cikin ruhinsa, saboda uban tulin ayyukan da a kullum yake jibgawa kansa. Kullum ya kasance cikin ayyuka ne saboda ya raba kansa da dukkan wani tunani da kuma damuwa. Fuskan nan nasa mai cike da haiba da kuma kwarjini tana nan a yadda take. Babu fara'a ko walwala sam, kamar ba shi ɗaya ba ne cikin ƙawataccen ofis ɗin nasa ba. Sumar kansa zuwa fuskan nan tasa sai sheƙi take da fidda wani irin ƙamshi mai kwantar da zuciya. Taku ɗaya ya yi zuwa baya kaɗan da ƙafafunsa da ke sanye cikin wasu lafiyayyun baƙaƙen takalma, wanda za ka rantse da Allah ba a taɓa fita waje da su ba, saboda yadda suke sheƙi. Babu alamun saukar ƙura a saman kansu. Ya ɗan jingina da teburinsa yana fuskar da wani iska daga bakinsa. Bayan ya kai shafin ƙarshe na littafin, yana tuna sanda Shahida ta bashi gift na littafin. Sai ya ɗan rufe littafin kaɗan yana kulle idanuwansa na wasu sakanni. Kullum kwanan duniya yana jin cewa ya rasa wani babban bango kuma majingina a rayuwarsa. Tun da ya rasa ta, kullum rayuwarsa sake jigata take yi. Babu wani sassauci ta kowane ɓangare. Idanuwansa ya ɗan buɗe kaɗan a hankali sanda ya ji ana yin scanning ɗin key ɗin ofis ɗin nasa. Ƙofar kuma ta ba da wani irin ƙara, alamun an buɗe ta kenan. Bai wani motsa ba ko kuma ya damu ba, saboda ya san duk duniya mutum ɗaya ne ya ba wa wannan damar, wato Jabir. Shi ɗin ne kuwa ya sako kai cikin ofis ɗin, bakinsa ɗauke da sallama. Hannunsa kuma ɗauke da wasu files, yayin da idanuwansa suke kan fuskar Jafar ɗin. Ya yi kyau shi ma cikin tashi suit ɗin da ke kamanceceniya da ta Jafar ɗin. Ya ƙara haske da kuma ƙiba, ya yi fresh. Alamun duk yadda yake so, haka take samuwa a gare shi. Bakinsa ya motsa yana amsa sallamar tasa, kana ya miƙe tsaye sosai saman ƙafafunsa. Ya sanya hannu a nutse ya mai da littafin inda ya ɗauko shi. Ya rufe sannan ya fara takawa zuwa kujerarsa. Jabir ɗin na biye da shi da idanu yana kuma karantarsa. Ransa da zuciyarsa na masa rashin daɗi. Don ko bai gaya masa komai ba, ya san akwai abin da ya motsa a zuciyar Jafar ɗin. Sai da ya zauna sosai sannan ya tura masa fayil ɗin gabansa. An gama haɗa komai, na gama nawa signing ɗin, saura naka. Za ka duba inda yake da gyara sai ka gyara. Ka saka hannu mu miƙa musu takardun. Ya kamata a ce cikin sati 1 zuwa 2 ya kamata a gama. Ya ƙara shi magana yana mai da dubansa ga wayarsa da ya zaro ta daga aljihunsa, saboda ƙarar shigowar text. Murmushi ya siɓace masa yana buɗe text ɗin yana dubawa, yayin da hankalinsa kacokam ya koma kan wayar tasa. Abin da ya ja hankalin Jafar kenan, ya tsaya ya zuba masa idanu, kana ya ɗan bugi tebul ɗin da ke tsakaninsu. Ɗaga kai Jabir ɗin yayi yana dubansa, har yanzu murmushin bai bar fuskarsa ba. Ina jin ka. Baka tare da ni. Ya amsa masa kai tsaye. Yes, gaskiya ne, hankalina baya wajen maganar. Yanzu me ya rage? Ina so na je gida ne cin abincin rana, ana jira na. Zuba masa idanu ya yi sosai kafin ya janye su, kana ya ce masa, "Kana iya tafiya." Ya faɗa cikin murya mai sanyi da ya sanya tausayinsa sauka a zuciyar Jabir ɗin. Ya fi kowa sanin yadda Shahida ta yi tattalinsa a lokacin rayuwarsa, har ma fiye da haka. Amma a yanzu duka ya yi losing ɗin wannan kulawar.
Dole abubuwa su dinga taɓa shi, duk da cewa shi ya ƙi ba da wannan damar. Yana da hope akan Maimunatu, shi ma kamar yadda ya ji Anne ta faɗa. Ya sake samun gamsuwa akan yarinyar tun ran da suka zauna suka yi magana mai tsawo a kanta da Anni. Amma ya tattara ta ya kai ta makarantar kwana. Anni kuma ta hana kowa ya masa magana, ta ce su zuba masa idanu su ga nasa gudun ruwa. A ɗan shirin da ya ratsa tsakaninsu ne, saƙo shi ma ya shigo wayar Jafar ɗin, sai ya janyo ta yana dubawa. Ƙaramin tsaki ya ja, "This is nonsense, wannan maganar banza ce." Furucin ya fita ne a can ƙasan maƙoshinsa, idan ba kasa kunne kai sosai ba, ba za ka ji me yake faɗa ba. Kira ya danna a cikin wayar tasa bayan ya ajiye ta a saman tebul ya saka ta a handsfree. Bugu biyu ya ɗaga. "Me kake cewa ne? A ce duka gidan a rasa mai ɗauko ta?" Ya ce da Hisham ɗin kai tsaye. Lamshe idanu Hisham ɗin ya daga can ɓangaren kafin ya amsa masa. "Babu yaya, babu direba. Direbobin gaba ɗaya sun fita tare da Abba. Yana da baƙin da za su yi zirga-zirga da su. Ni kuma nan da minti 10 akwai wanda zan yi wa surgery kuma emergency ne, har kuma mutum biyu. Kafin na gama kuma an ja lokaci sosai." Katse kiran ya yi kawai ya fara laliban nomban Anti Mama. Ita ma bugu biyu ta ɗaga suka gaisa. "Direba ɗinki yana kusa, ki bani aransa?" Wai, ai kuwa yau tun safe ya ɗebi yara da abbansu ya kai su ƙauye. "Ok," ya ce a gaggauce. "Akwai wani abun ne?" "No, kawai ki gaida yara. Na gode." "Ok," ita ma ta bi shi da shi. Don ta san halin kayan fes ba magana zai yi ba. "Waye ya ba direbas ɗin gidan nan gaba ɗaya hutu?" Ya jefa wa Jabir da ke nanike da wayarsa yana maida wa Fatimansa reply tambayar. Sai a sannan ya ɗaga kai ya dube shi, duk neman direbas ɗin da yake yi yana jinsa, ya kuma san dalilin hakan. Don kusan da goyon bayansa a na masa wannan hukuncin. "Haiman, kai ne mana. Ka manta kenan, ka zauna ka sa ni a gaba za ka fara tuhumata." Tsaki ya sake ja yana tattare files ɗin da ke gabansa. "Bari na fito maka a mutum. Duk wannan goce-gocen da kake yi ba zai maka ba fa. Ka tashi ka je ka ɗauko yarinyar mutane kawai. Kusan wata 3 ba ta nan amma don za ka ba ta just 30 minutes to 40 minutes ka ɗauko ta a school sai ya gagara saboda adalci irin naka." Wani kallo ya watsa masa tun da ya ji ya ba da wannan amsar ya san maganar kenan. Sai ya dakata da haɗa takardun. "Idan ka ji haushi, me zai hana ka je ka ɗauko ta?" Dariya ya sake sosai. "Ai ba dole na bace, ga dole na can tana jira na. Kuma inda ita ce, da tuni na tsufa a makarantar. Don ba zan bari Allah ya kama ni da laifin rashin sauke hakkin da ke wuyana ba." Yana gama maganar ya miƙe yana ‘yar dariyarsa zai fice daga ofis ɗin. Har ya kusa ƙofa sai kuma ya tsaya.
Mata gare ku, ina macen da take fama da buɗewar gaba wanda ko da ta yi matsin da an haɗu da mai gida sai gabanta ya ƙara buɗewa. Ina macen da take fama da matsalar infection wato dattin mara. Don Allah don Annabi mata, shawara gare ku, mu daina yin ɗinki. Ku daina zuwa asibiti domin a yi muku ɗinki kuna ɓarnatar da kuɗinku kuma daga baya matsaloli su faru. Ina budurwa, ina bazawara, ina kuma matar auren. Ga ingantaccen magani na zo muku da shi mai suna Ƙarshen Martaba. Magani ne na ƙwarai haɗin gargajiya babu cutarwa a cikinsa. Ina macen da infection ya hana ta jin daɗin aure da mijinta. Ina wacce mijinta baya ganin darajarta. Ina wacce mijinta yake wulaƙanta ta. Ina macen da bata isa ta ce miji ya bata ya ɗauka ya bata ba. Kin san menene matsalar? Gyara. ‘Yar uwa ki gyara kanki ciki da waje ki ga ikon Allah. Domin shi namiji a rayuwarsa yana so ya kusanci mace ya ji ta zamzam to kin gama da shi. ‘Yar uwa wannan maganin mai suna Ƙarshen Martaba kala uku yake zuwa. Kala uku ne a cikinsa. Wannan na tsuguno ne, shi mallaka ne. Kuma duk yadda kika kai da buɗewar gaba sai ya haɗe ki tsaf. Sannan kuma wannan na sha ne.
Duk yadda kika kai da rashin ni'ima da bushewa, ‘yar uwa, in dai kika sha wannan, sai kin zama indararen ni'ima, sai kin dinga canza pant saboda za ki dinga jiƙewa ne da ruwan ni'ima. Shi kuma wannan matsi ne sai lokacin da za a haɗu da mai gida ake amfani da shi. ‘Yar uwa, ki haɗa wannan uku bala'in tantirin haɗin. Duk taurin kan ɗa namiji sai ya martaba ki, domin yana dawo da dukkan wani martaba ta ‘ya mace. Amfani uku yake yi, yana mallaka, sannan ya ƙara miki ni'ima, ya matse miki gabanki, ‘yar uwa. Ya miki maganin infection, ya wanke miki duk wata matsala da ke cikin mararki ko kuma gabanki. Ƙarshen martaba magani ne da ya samu lambar yabo a wurin mata. ‘Yar uwa, ki gwada wannan haɗin ki sha mamaki. Sannan kayayyaki na a wajena kaɗai ake iya samunsa. Amma ina da agent a garuruwa guda uku. Ina da agent a Maiduguri, Potiskum da kuma ƙasar Saudiyya. Idan kuma ba a waɗannan garuruwan kike ba, za ki iya tuntuɓa na kai tsaye domin ina iya aika magunguna na ko'ina kike a faɗin duniya. Sannan muna sai da ɗaiɗai ko kuma sari domin akwai masu ƙarya da kayan kamfanina na Mirabi Herbs. Nambar mu ta kamfanin Mirabi ita ce 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. 070 68 55 80 96 ko kuma 081 42 80 0199. Ga mutanen garin Potiskum za su iya tuntuɓar wannan lambar 070 63 33 33 60. Ga mutanen Saudiyya za su tuntuɓi wannan lambar 0597 34 38 49. Ga mutanen Maiduguri kuma za su tuntuɓi wannan lambar 070 32 49 49.